Salamu alaikum.
Da Rizoli Cafe nake samun kuzari, shi nake rikewa na je duk inda zani. Rizoli Cafe, ku sha ku samu kuzari, bani da kasala, ganda ba ta riƙe ni. Ga Rizoli Cafe, manya ku sha, ga Rizoli Cafe, yara kuma ku sha. Nawa ne naki ne, kowa zai iya sha.
Salamu alaikum.
Rizoli Cafe sirrina ne na ɓoye. Rizoli Cafe, ku sha ku samu kuzari. Bani da kasala, ganda ba ta riƙe ni.
Rizoli Cafe kenan. A duk lokacin da nake cikin kasala ko kuma na ga wani makusanci na yana cikin kasala, to da sirrin Rizoli Cafe nake kawar da damuwarmu.
Tabbas ni ma na shaida, domin bayan na sha Rizoli Cafe na ji karsashi da ƙwarin gwiwa a jikina. Da Rizoli Cafe zan dinga amfani a gida har da gurin aiki. Ku nemi naku a kasuwa domin Rizoli Cafe shine sirrin.
Cibiyar Kashful Alil muna ba da magunguna akan kowace irin cuta kuma a warke da izinin Allah. Matsalolin sanyi na STDs, gonorrhea, infection ko syphilis har ma da genital herpes. Masu fama da matsalar rashin haihuwa ko ciwon hanta, matsalar istimna'i of masturbation, ciwon koda, matsalar jinnu, iska, sihiri ko sammu, duk muna ba da magani. Rikicewan al'ada, jin zafi yayin al'ada ko kuma rashin zuwansa, matsalar basir mai tsiro ma'ana hemorrhoid, ciwon asma, hawan jini hypertension, ciwon siga diabetic. To da izinin Allah cibiyar mu ta Kashful Alil tana aiki ne ƙarƙashin ma anzalallahu da'an illa anzala ma'ahu dawa. Babu wata cuta da Allah ya saukar face sai da ya haɗa mata da magani. Cibiyar Kashful Alil cibiya ce da take bincike daga cikin manyan littattafai irin su At-Tibbun Nabawi na Ibn al-Qayyim da Al-Attar wa Kunuzu Tibbi Sha'bi da Ar-Rahmatu fi Tibbi wal Hikma. Ana samun magungunan Kashful Alil a duk inda kuke a faɗin duniya. Cibiyar Kashful Alil muna ba da magunguna akan kowace irin larura kuma a warke da izinin Allah. Mun samu shaida daga sassa daban-daban wajen samun nasara da magungunanmu. Muna da rassa a ƙasashe da dama. A ƙasar Saudiyya muna cikin garin Makka. A ƙasar Libya muna cikin Misurata. A jihar Zamfara muna Gusau daidai Labin-Labin. A jihar Neja muna cikin Minna Dutsen Kura. A jihar Yobe muna cikin Damaturu Gujiba Road. Muna da branch a garin Abuja da Lagos, jihar Kaduna, Gombe da kuma Bauchi, Katsina da Sokoto. Sannan a garin Maiduguri ana iya samun mu a koda yaushe. A ƙasar Nijar muna cikin garin Maradi da kuma birnin Yamai.
Aya kai ta Dahir Kori, Dahir Kori yana da daɗin girki ƙwarai.
Dahir Kori, Dahir Kori, Dahir Kori yana da daɗin girki ƙwarai.
Dahir Kori yana da daɗin girki. Dahir Kori yana da kamshin girki. Dahir Kori bisa nishaɗi ne 'yan uwa.
Dahir Kori, Dahir Kori, Dahir Kori yana da daɗin girki ƙwarai.
Dahir Kori mai inganta girki ne. Dahir Kori farin cikin jama'a ne. Dahir Kori ɗanɗanansa na sirri ne.
Dahir Kori, Dahir Kori, Dahir Kori yana da daɗin girki ƙwarai.
Ayya. Haka. Mai sanya farin cikin mai gida.
Dahir Kori,
Mu gaida uwar gida ran gida.
Dahir Kori,
Sirrin girkin gidan mai gida.
Dahir Kori,
Sirrin girki na 'ya'yan gida.
Dahir Kori,
Sirrin girkin amaryar gida.
Dahir Kori.
Dahir.
Allura cikin ruwa, mai rabo ka ɗauka.
Allurar cikin ruwa sai mai rabo shi za ya ɗauka. Na daɗe na faman wahala, karki sa na kuka.
Soyayya tamkar mazari, ba ai mata hanzari. Allura a tsandauri, mai samun ta ɗan baiwa.
So yana da daɗi, yana da zafi, yana da ƙuna. In ya kama zuciya da shi ake tashi ayi kwana. San kiyayana ya kewaye jinina, yarda ki tallafi na, kar ki zama ajalina.
An rai yayi kuna, Allah ke magani. A yanzu dai na dama kuskuren da ni. Daure ki share kukana, share kwallar idanuna. Bakin ciki ya riske ni, ya rikitar da ni. Allura ce, allura cikin ruwa. Allura ce, allura cikin ruwa.
Allurar cikin ruwa. Ki tallafe ni hubbina, ban so mi ban kwana. Zama da masoyi daure, karki mai da ni rana. Na cika, na cika, na cika, na cika sanki a ruhina. Kar da ki zame ki rabu da ni ya hubbina.
Biyan buƙata ka ji gaskiya, ku zo biɗar maganin gargajiya. Annur Islamic Medicine Center.
Sunana Ibrahim Suleiman, shugaban cibiyar Annur Islamic and Herbal Medicine.
Sunana Aisha Najamu.
Sunana Khadija Muhammad.
Alhamdulillah, dukan godiya ta tabbata ga Allah Subhanahu wa ta'ala. Ba za mu gushe muna farin ciki tare da godewa masoyanmu masu karɓar magunguna daga gare mu suna jin daɗi, musamman masu amfani da maganinmu da ya shahara da suna Masturbation Cleanser. Maganin da aka samar da shi domin magance matsala ta kankancewar gaba ko tsinkewar ruwan mani ko matsala na rashin ƙarfi ko kuma gaba ɗaya gabanka baya tashi sakamakon wata matsala da istimna'i ya haifar maka. Wannan magani namu na magance matsala ta rashin aihuwa. Duk wata nasara da wannan cibiya ta samu a duniya sanadiyar Masturbation Cleanser ne, domin magani ne da har yanzu babu kamashi. Lambobin yabo a koda yaushe da kuma godiya ga Allah da muke ji daga bakunan al'umma, wannan abin shi yake samu farin ciki, yake ƙara samu hoɓɓasa wajen ƙara inganta magungunanmu domin magance larurori daban-daban. Muna da ofisoshi a birnin Accra na ƙasar Ghana da kuma birnin Kumasi. Muna da ofis a birnin Kano, Lagos, Abuja, Jalingo, Daura, Funtuwa da kuma birnin Mina. Muna da ofisoshi a birnin Niamey, Agadas, Arlit, Difa, Tawa da kuma birnin Maradi. A yanzu haka wakilanmu na nan cikin birnin Tripoli da kuma Sabaha da kuma Misrata. Al'ummar ƙasar Saudiya, muna da wakili a nan birnin Makka, za ku iya samun magungunanmu a wurin shi. Al'ummar ƙasar Kamaru, muna da ofis a birnin Duwala. Masu fama da matsala na hawan jini ko ciwon suga ko ciwon hanta ko ciwon koda ko matsala na infection ko mai tsananin infection a jikin ɗan adam. Masu fama da matsala na fibroid, wato ƙarin mahaifa wanda ke hana samun ciki ko ke sa yawan ciwon mara, mun tanadar muku ingantattun magunguna kamar yadda kuke gani domin raba ɗan adam da cutar da ke damun shi. Wannan cibiya muna hada idanuwanmu bacci domin binciko magunguna daga littattafai da kuma har hada su ta ɓangaren haɗa tsirrai da itatuwa da sake-saki domin samar da magunguna na gargajiya masu inganci. Za ku iya tuntuɓar mu ta waɗannan lambobi da muka saka na garuruwa da kuma ƙasashe daban-daban. Muna aiki na delivery service a ko ina kake, za mu iya aika maka da magungunanmu cikin yardar Allah Subhanahu wa ta'ala.
Yauwa, gashi sun zo.
Suwaye?
Ka zo mu je ka gani. Kai dai ka zo mu je.
Ko ba za ki gaya min suwaye suka zo ba? Bafi Furniture?
Kwarai da gaske, Bafi Furniture.
Fatan komai yayi kuma komai ya cika?
Komai yayi fiye da yadda nake buƙata.
Komai na Bafi mai kyau ne, irin kyan da bashi da tsara a duka duniyar furniture. Baka buƙatar shan wahala idan har zaka siya kaya a Bafi Furniture. Zaka iya siya a online ko a shagunan su kuma a kawo maka a duk inda kake faɗin Najeriya nan.
Bafi Furniture zaɓi ne ba zaɓin tumin dare ba. Kayansu yana da kyau, yana da ƙwari. Duk gidan da aka ƙawata da kayan Bafi Furniture, tabbas sun fita kunyar kowa in dai ana magana ta tsari ne da kuma kyawun falo.
Auta, na cika miki burin ko?
Kwarai Daddy, nan ne burina.
To mu je. Firdausi.
Na'am Daddy.
Ki je ki haɗa min kayan fita kunya na lefe na.
An gama Daddy.
Amal.
Na'am Daddy.
Ku je ku haɗa kayan da za ku sa na bikina, sannan kuma da kayan sallan ku.
To Daddy.
Abokina, kai nake jira.
Ni fa gana FMK filin parking. Ba nan ba ne Sadiya?
Nan ne mana Daddy.
Sadiq, kuna ina ne wai?
Ga mu a FMK IBB Way.
Number 9 da 10 gidan Zita, bayan Sani Abacha Stadium.
Ranka dai.
Mustapha, kana ina?
Ga mu a FMK Gwammaja.
Number 1446 ba?
Wai kowa yana FMK. Akwai FMK da yafi wannan ne na Unity Road?
Yallaɓai, duk abin da yake a nan akwai shi a kowane FMK da ke faɗin garin nan ba tare da bambancin farashi ba.
Burin amarya ya leƙa FMK.
Samun rayuwa mai inganci yana da nasaba da yadda zamani yake tafiya. Wannan ne yasa shahararren kamfanin nan mai suna na Batul Sub ya kawo muku ingantacciyar data mafi karko akan farashi mafi sauƙin gaske, ƙasa da yadda kuke sayan data akwai ina.
Za mu iya sayan kati da kowane irin layi a ƙasa da ₦100.
Bugu da ƙari, muna siyan katin kowane network kama ga MTN, Glo, Airtel da kuma Nine Mobile.
Sannan da masu ƙananan kamfanonuwa da suke saran data a wajeje daban-daban. Muna ba da API documentation a kan farashi mafi sauƙin gaske.
Buga katin waya da data da za ka yi amfani da ita duk a cikin na Batul Sub, wanda da shi ne za ku iya duk wata mu'amalar zamani kai tsaye.
Sannan za ku iya biyan kamar DSTV, GoTV, StarTime tare da biyan kuɗin wutar lantarki da kuma data card printing.
Muna sai da katin duba jarabawa kamar WAEC, NECO da kuma JAMB. Za ku iya samun mu akan shafinmu na butulusop.com.
Sannan idan kana sai da data kuma kana da aboki shi ma yana sai da data, to idan ka gayyace shi ya zo kamfanin mu ya rijista da username ɗinka, duk datar da ya sayar to kana da commission ɗinka. Ko da ko shekara 10 yana sai da wannan abun, to za ka samu wannan commission ɗin. Duk wani gig ɗaya da ya sayar kana da kamasho a ƙarƙashin wannan referral ɗin. Kaga kenan idan ka kawo mutum 50 ko sama da haka, zai kasance kana da monthly salary da za ka ringa ɗauka a kowane lokaci.
Ina matasanmu masu neman aikin yi? To ga dama ta samu. Sannan ina masu buƙatar saka hannun jari? To kuma ga dama ta samu.
Albishirin da zan muku a ƙarshe shine ma'aikatanmu suna aiki 24 hours domin warware matsalolinku.
Sannan za ku iya samun adireshinmu.
Bacirawa, kwanar Madugu.
Tsallaken yamma a Turmuzi Plaza.
Shago mai lamba 2.
Za ku iya samun mu a lambobin waya kamar haka.
Allura cikin ruwa mai rabo ka ɗauka.
Akwai abin da kika tsara ne ko kuma kike so a tsara a cikin wannan harkar bikin nan?
A'a, ba komai. Kawai ina so a yi abu mai sauƙi kuma abin da ba zai tara mutane da yawa ba.
Allah sarki baiwar Allah. Ki ga baki ɗaya babu ruwanki da dogon buri irin na 'yan matan zamani. Yau a yi biki kaza, gobe a yi fati kaza, jibi a yi kaza, ɗau sati ana cashewa.
Albarkar aure ai yana cikin sauƙinsa.
Ku kuma sauƙin ku dakatar da wannan auren. Ke kuma ke ce allura cikin ruwa ko to za ki daɗe a cikin ruwan dab da kada ma kuwa. Kai kuma na dagare ka, wallahi baka isa ka kamun kishiya cikin gidan nan ba. Dan gidana da ka ni sai mijina na riga na kulle na sa sakata, kuma umarni nake baka.
Idan mafarki kake yi, kai gaggawa farkawa tun kafin lokaci ya ƙure maka.
Wace ce wannan kuma?
Matarsa ce. Nayi nayi da shi yaƙi, ba shi da shi ba ni da shi. Ɗaukaka ta riga ta zo min, na samu aiki a Lagos, ya bi ni yaƙi, wai ya ce babu yadda za a yi kaza ta ja zakara.
Yo ba dole kaza ta ja zakara ba, tunda zakaran bai ci ya ƙoshi ba. Ta faɗa min duk yanda kuka yi, amma kai ma ka riga ka san dole ne sai ta yi wannan tafiyar. Na ɗaya, kai ba aiki kake a garin nan ba. Hayar gidan ma wata ran sai na cika muku. Amma yanzu yarinya ta samu aiki da albashi mai kyau, amma ka ƙeƙece idonka ka ce yarinya ba za ta ba? Haba Hamim, kada ka sake ka bari girman kai ya sa ka yi kuskure.
To ka sani da Allah na dogara, duk namijin da ba zai biya matarsa buƙata ba, ba shi da maraba da butun butumi. Ka je kai duk abin da za ka yi.
Mun ga wannan lambar a last call na mai wayan ya samu accident. Ana buƙatar jini da sauran abubuwa.
Wannan wasan kwaikwayon ba zai sa ni in dawo ba.
Wasan kwaikwayo kuma? Kina magana da asibitin Waraka ne, lallai ana buƙatar zuwan.
Ba ni da wannan lokacin. Kawai ku sanya za ku idan ba zai raina min hankali ba. Idan har ka ɗauke ni da mahimmanci, ya kamata ka girmama ra'ayina. Dan kana mijina ba shine yake nufin kai ka haife ni ba. Ko shikenan mace ba ta da yanci sai a taka ta yadda aka ga dama. Matsalar ka damuwarka ce. Ita ma matsalar ka ce tunda kai ne ka ajiye ni. Ka daina fakaicewa da irin wa'annan maganganun kana danne min haƙƙi. Ya kamata duk abin da za ka yi da kuɗi masu yawa ka nemi shawara ta. Ni ba kuɗinka nake buƙata ba, ƴanci na nake buƙata a matsayina na matarka. Ya kamata duk abin da za ka yi sani tunda ni ce nan mai gadon ka don gudun mutuwa. Hello? Hello? Oh, wato ma ka yanke waya kenan. To mu zuba ni da kai shege ka fasa.
Dama kana da mata baka gaya min ba?
Ka tashi mu je ka ci abinci, na gama abinci.
Na ci abinci a waje.
Haba Hisham. Don Allah ka ji tausayi na mana. Kwana nawa a gidan nan baka magana da ni akan laifin da ban aikata shi da gangan ba. Baka cin abinci na. Don Allah ka yi haƙuri kar ka cutar da ni.
Har ga Allah, ban ji daɗin abin da ya faru ba na zubewa cikin nan gaskiya. Kuma na yi zargin ke ce kika zubar.
Me yasa zan zubar da ciki a gidan aure na? Ka yarda da ni, har ga Allah wallahi ba ni na zubar ba.
Shikenan. Amma dai gaskiya ki kiyaye gaba.
To, insha Allah zan kiyaye.
Allah ya sa. Kin san kawai dauriya nake na yi misin abincin ki. Kawai dauriya ce da ki faɗi.
Na fi ka shiga tashin hankali, baby. Ka zo mu je ka ci.
Sure?
Sure, mu je.
Ok, to shikenan. Ba damuwa.
Na'ima? Kin shigo?
Eh, na shigo tun ɗazu fa, ina sama har na canza kayan.
Lafiya kuwa?
Lafiya ƙalau, ba komai.
Kin tabbatar? To shi kenan. Mu je ki ci abinci, na gama.
A'a, zan ci anjima.
To shi kenan.
Ke ya aka yi kika ji labarin auren?
Ina dira wurin aikin shi na fara zuwa. Har suka min kwatancen gidan su yarinya, har da hoton yarinya aka nuna min. Ba abin da ban sani ba game da yarinya.
Kai da gaske ne kana shirin yin aure?
Da gaske ne.
Amma me yasa baka faɗa min ba?
Bari na sai komai ya tabbata sai in sanar da ke. Saboda na san matuƙar Fa'ika ta samu wannan labarin da za a zauna lafiya ba.
Ai na ɗauka ina da matsayin da duk wani abu naka idan ya tashi zaka sanar da ni.
Ki yi haƙuri. Ban yi haka da rashin biyayya ba ko kuma ɓata miki rai.
Shikenan.
Amma dai auren nan babu zancensa ko? Ka kira su a waya ka faɗa musu ka fasa.
Ba zai yiwu ba.
Ai kai ne zaka sa shi ya yiwu.
Dr. Hashim ya ceci rayuwata. Har jini ya bani a lokacin da nake dab da rasa rayuwata.
Mahaifiyata kuma rayuwarta ta baka a lokacin da baka da wani fata na ci gaba da rayuwa. Lokacin da ahalinka ma basu san da rayuwarka ba, sun gudu sun baka.
Ke, kul na ƙara jin irin wannan maganan ya ƙara fita daga bakinki. Yadda kike ya a gurina, haka shi ma yake ɗa a gurina. Don haka kar in ƙara jin irin wannan kalama. Hamim, wannan ba shi yake nunawa cewa na amince da wannan auren naka ba. Ka je ka sake tunani.
Sweetheart.
I'm baby.
Kowane ɗan adam ajizi ne kuma babu wanda baya laifi. Amma bai kamata ka shafa min baƙin fenti kuma a ce an manta alkhairi na a baya ba.
Zubaida, wato ke baki da wani laifi. Magana ce da in kin yi kuskure a gyara miki. To ke baki a ɗauka shine kawai laifinki.
To zan dinga ɗauka. Ka san me nake so? Mu dawo irin na da. Ka ci gaba da tarairayata. Ka shagwaɓa ni kamar yadda kake min da. Don Allah.
My love.
Sannun ku da hutawa.
Ah, yau sannu ku.
Na ce ba? Ba ki iya ba mu waje?
Saboda na tare miki wani abu?
Eh, ina taunawa ne da mijina, kuma abin kamar daga ni sai shi ya shafa.
Masu miji. To, ba dai gidan gidan ba, ta yi mai magani.
Ina jin magana ki, ina ji.
Yarinyar nan? Ka mata magana. Ko ka ɗau mataki, wallahi ko na ɗau mataki da kaina. Zan mata hauka, ba ni da mutunci, ka sani.
Haka ne. Ita yarinya ce ƙarama. Zan mata ne.
Me? Baby yarinya?
Alhamdulillah, alhamdulillah. Sunana Abdullahi Alhikima, shugaban shahararriyar cibiyar haɗawa da kuma sarrafa magungunan gargajiya da ma magunguna na addinin Musulunci na cibiyar Alhikima. Muna jaddada godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki yadda ya ɗaga darajar mu, musamman a ɓangaren ba da magunguna akan cututtuka da larurorin al'umma. Muna amfani da wannan dama wajen miƙa wa al'umma godiya, musamman yadda suke mana fatan alkhairi da kuma addu'o'i a koda yaushe. Cibiyar Alhikima dai shahararriyar cibiya ce musamman a Najeriya da Jamhuriyar Nijar da ma sauran ƙasashe na Afirka. Mun shahara ƙwarai a ɓangaren ba wa mutane magani kuma su sha su warke da izinin Allah. Mun yi suna, mun ɗaukaka, mun yi fice, kuma muna samun fatan alkhairi a bakin al'umma. Wannan duk ƙadartawa ce ta Ubangiji, domin shi yake da iko akan komai. Kuma muna ƙara ƙasƙantar da kai ga Allah Maɗaukakin Sarki. Muna tawassuli da sunayensa mafiya kyawu, muna ƙara tawassuli da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah, yadda ka sa albarka a ayyukanmu, muka yi shekara 10 muna ba da magunguna, al'umma da dama suna samun sauƙi akan cututtukansu. Allah, muna roƙonka ka ƙara sa albarka cikin shekarunmu na gaba, mu ƙara taimakawa al'umma da magani su sha su samu lafiya. Allah, kai kake jarabtar bawa da ciwo, kuma kai kake yayewa bawa ciwo. Allah, muna ƙaskantar da kai, muna roƙonka duk mutumin da ya karɓi maganinmu na cibiyar Alhikima, Allah ka bashi lafiya. Mun shahara a ɓangaren cututtuka da dama. Duk wata larura ko jinya da take damunka, ka ziyarci cibiyar Alhikima, da izinin Allah za ka samu lafiya. Ni da kaina shugaban cibiyar Alhikima, za a same ni a birnin Kano, a nan Sharaɗa Phase 1, kusa da bankin UBA da bankin Union, kullum daga ƙarfe 8 na safe zuwa ƙarfe 2 na rana. Za a same ni a Zoo Road, Amana Plaza, kusa da Shoprite, kullum daga ƙarfe 4 na yamma zuwa ƙarfe 10 na dare.
A duk inda kake za ka iya zuwa birnin Kano ka same ni domin mu tattauna ni da kai kuma in baka magani. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Kawai saboda na ce ta bani mukullin gidan.
Wallahi ni dai na gaji da sa datan nan. Data ba ƙarfi, ga tsada, ga kuma saurin ƙarewa.
Ai baki da zaɓi. Haka nan zaki sake siyan wata.
Ina da solution.
Kai kuma ina ruwanka, malam?
Lallai daga yau kun yi bankwana daga matsalar data.
Yes. Gaskiya ne. BBK data shine maganin matsala na.
Ni ma ga wayata ka samu app ɗin nan. Domin daga yau da wannan app ɗin zan riƙa amfani. Dan na ga yana sa 'yan mata farin ciki da nishaɗi.
Ka ta sa'a da na ƙwace maka budurwa.
Duk mai amfani da intanet lalle yana buƙatar BBK data domin daɗaɗawa da kuma sauƙaƙa aikinsa.
Ku je Play Store ko App Store ku ɗauko mana manhajar BBK data. Ku yi rajista nan take ku fara aiki da ita.
A BBK data za ku iya abubuwa kamar haka.
Za ku iya siyan airtime na kowane network da kuma pin na WAEC da NECO.
Sannan muna da airtime to cash.
A BBK data za ku iya biyan electric bills ɗinku da kuma kowane irin cables ɗinku.
Ga masu website muna ba da API documentation a farashi mai sauƙi.
BBK data.
Ƙarshen tabbas.
Amarya da ango, bismillah ku taso.
A'a, zan zo.
Bismillah bana ango.
Tashi mana. Ya MC yana ta kiran ka ka je ku yi rawa da amaryarka, ka tsaya ka zauna a nan.
Bayan an ce min in gina gida, na gina gida na alfarma wa amaryata. A cikin kayan ɗaki wai da aka kawo, wai a kasa kawo min katifa Royal, sai aka je aka siyo wata wai su gwagwa garin gwaji ta burma ce.
La wannan wace irin lalatacciyar katifa ce?
Ba zan taso ba wallahi sai an canza katifan nan.
Yaya, ai ga mu yanzu haka mun siya maka katifar Royal Marvel. Wanda kamfanin Royal Foam ke yi.
Yawwa, haba.
Alhamdulillah.
MC, MC, muje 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 muje.
Ta zama ɗauko hula. She is special amarya.
Royal Foam, katifa Home of comfort.
mai inganci.
Amarya ta shiga ɗakinta.
Wannan Salis Homes kenan. Mu ne Salis Ventilated Homes Limited, kamfani ɗaya tilo da ya mai da hankali wajen kawo kyakkyawan canji a harkar gidaje da kuma tsarin unguwanni don magance wa kwastomominmu duk wata matsala da shafi muhalli da kuma gidajen zama. A Salis Ventilated Homes mun yarda da zamanantar da gininmu, wato zuwa sabbin tsari masu ɗauke da kyakkyawan yanayi da kuma inganci a kasuwar gine-ginen unguwanninmu da kuma gidaje a Najeriya. Muna aiki tukuru domin tabbatar da mafarkin kwastomominmu na mallakan ƙayataccen gidajen zama na gaskiya da haɗakar ƙwararru gogaggu masu ra'ayin ƙirƙira na yau daban na kuma gobe daban duk a ɓangaren muhalli. Ku tuntuɓe mu domin samun cikakken ƙarin bayani akan ayyukanmu da kuma yadda za mu taimaka ka mallaki gida burinka. Mun gode da zaɓen Salis Ventilated Homes Limited a gine-ginenku na gaba. Salis
Ventilated Homes Limited.
Gidanka aljannar duniyarka.
Allura cikin ruwa mai rabo ka ɗauka.
Batula. Ke da Allah dakata, ba lokacin gaisuwa ba ne yanzu. Kina ina? To ki tattara ina ki gaba ki ɗaya ki dawo gida yanzu. Ba batun maganar lafiya, umarni nake baki, ki tattara ina ki ki dawo gida. Hello? A jima na ba da kai nake ba, ba abin da ya shafe ni da kai, da kanwata nake, yar uwata. Kai dalla sha sha sha. Mace tana iya canza mijinta na har abada, amma ba ta isa ta canza dan uwanta ko kananta ko yayanta ba. Hello? Hello? Lalle wannan gayan ina ga sai na fara nuna masa kaɗan daga cikin irin taurin kaina tukunna za mu zauna lafiya da shi.
Ki yi haƙuri akan abin da ya faru.
Me yasa baka gaya min cewa kana da aure ba?
Da aure na da babu duk kusan abu ɗaya ne.
Tunda har akwai shi, ya kamata a ce na sani.
Ban san wani abu wai shi jin daɗin aure ba tun bayan wata 3 da aka ɗaura aurena da Fa'iƙa. Akwai matsaloli, rigingimu, damuwa da rashin nutsuwa a zamana da ita. Wanda daga ƙarshe ma har aiki ta samu a Legas, ta tafi ta bar ni a nan ba tare da na ba da izini ba. Ta yaya za ki kalli mutum irin wannan ki ce wai yana da aure?
To ai aure sunan shi aure. Wai ku me yasa mutane kuke son ɓoye gaskiya don biyan buƙatar ku ne?
Ki haƙuri, ban zaci haka zai cutar da ke ba.
Ni kawai ka tafi ka bar ni. Wallahi ba na son ko ganin ka.
Tallafi raina karki kijina, numfashina sai mai sona, ta yi min halacci da kawaici da azanci.
Amma lafiya kuwa? Ina lafiya? Ba lafiya.
Subhanallahi, tunda na shigo fa na ga kina ta tunani. Daga gani na san akwai matsala.
Sadiq.
Majai?
Na kasa cire shi daga cikin zuciyata.
Ya zama miki dole kuwa in dai kina neman zaman lafiya.
Na yi duk wani ƙoƙari da zan iya don na cire shi, amma na kasa. Na kasa.
Kamar yadda na gaya miki, wato in ka riga da kai kuskure yayin zaɓen abokin zama, za ka shafe tsawon rayuwarka kana nadama. Idan auren ya mutu, kin zama bazawara. Idan kuma auren ya ɗaure, ba za ki taɓa kasancewa cikin farin ciki ba.
Kabir, ka tuna fa ni matarka ce ta sunna. Bai kamata ka dinga wulaƙanta ni ba. Kalli fa lokacin da ka dawo.
Ai tun farko kin sani baki da gurbi a cikin zuciyata. Amma kika takura kuma kika ce za ki iya.
Karamci, so da amana bai kamata ya zama min da na sani ba, baban Shahid. Tabbas na soka, kuma kai ma ka san na soka. Ban cancanci wulakanci ba a gare ka.
Wayan tambaye ki, da kika so ni, ni na so ki ne? In tambaye ki, tun da muka haɗu da ke kika nuna kina so na, kin ga wani abu daidai da ƙwayar zarra da ya nuna cewa ni ina son ki? Kin sani ba na kiran ki a waya, ba na kuma zuwa wurin da yake sai kin takura, amma duk da haka kika naci ba don komai ba, kawai saboda kin ga alakar mahaifina da naki, kika yi amfani da wannan damar har muka yi aure da ki.
Shikenan, na ji, na ɗauka. Ka yi haƙuri, ka bani dama a zuciyarka. Kabiru, ka tuna har ɗa na haifa maka Shahid. Don Allah in ci albarkacinsa.
Wai a tunaninki haihuwa ta isa ta riƙe namiji har ta zaunar da shi a gunda bai niyyar zama ba? Look, bari in gaya miki kiji. Ko cikin Shahid da aka yi ba ki nake tunani ba. Halima Isa ce, kuma har gobe ita ce zaɓina.
Halima kenan. To ba damuwa. Ina gida amma zan fito yanzu. Gaskiya ina son zama da ke wallahi.
Ƙarshen cin mutunci Kabiru, ka dinga kwashe sirri na kana gaya budurwarka Halima, wai me na yi ne? Wai me na maka ne? Ka dinga kwashe sirrin matarka kana gaya budurwarka? Ko a zamanin jahiliya ba a yi wannan abun ba.
Ke shut up da Allah. Ke hau wani sirri ne da ke da za a faɗa wai ki ji haushi? Look, kin yi tambaya kuma zan baki ansa. Halima ita ce zaɓi na kuma ita nake so. Da ita na yi shirin zama. Ba da ke ba. Mata cushe.
Wallahi na ga da cin mutuncin nan, Kabiru, ni ma fa mutum ce.
Da na nuna da Allah.
Idan son ka zai kashe ni, wallahi na haƙura da kai, ka je ka auri Halima.
Oh, ai ta fi nono fari. Ni na gaji da ke dama. Tun da aka haifi Shahid, kin taba gani a ɗakin ki? Ke ce mara zuciya, kika ɗauki dakon da ba za ki iya saukewa ba. Har abada. Ki ban waje, ki ban wajen wuce.
Ba komai, na haƙura. Allah ya haɗa kowa da mai son sa na gaskiya.
Ai in gaya miki, zai wuya ke ki samu saboda already kin shahara wurin cusa kai da zumudi. Duk macen da take da aji, jira take a ce ana santa, ba wai da ta ga namiji ba kawai ta fara zumudi da azarbabi. Ki ban hanya wuce. Ki ban hanya wuce na ce. Okay.
Me yasa kike tunanin ba zai canza ba?
Mace ce take iya zama da namiji ko ba ta son shi ta kyautata masa zato. Amma namiji, duk yadda kirkinsa da hankalinsa suka kai, in dai baya son ki, ba zai taɓa kyautata miki ba.
Amma babu wata hanya da kike ganin za a bi a canza wannan abun?
Shi so ba kamar riga ba ne da za ka sa ka cire a duk lokacin da ka ga dama. Abin da zai shiga zuciya, renansa ake yi, kada ki gaggawa.
Amma lokaci baƙo ne, zaman jiransa ai kuskure ne.
Sai ki zaɓa da ki aikata kuskuren da zai gyaru da wanda ba zai gyaru ba, wanne ya fi?
Mami, na yi duk yadda ya kamata ne na fahimtar da Fa'iƙa, amma ta ƙi saurara ta. Kuma ta dage lallai sai dai in zaɓi ɗaya, ko ita ko Na'ima. Ni kuma gaskiya ba na son rabu da Fa'iƙa da daɗi da babu daɗi. Kuma ina son aure Na'ima. Shi ne gaskiyar magana nan.
Yanzu Hamim, bayan baka sauke duk wani haƙƙin aure da yake kanka ba, a hakan kake nema ka ƙaro mata kishiya?
Ba haka ba ne, mami. Sai na ga kamar ƙarin auren ba laifi ba ne.
Lallai Hamim, ashe ba ni da mahimmancin da zan iya gaya maka abu ka yadda ka bi umarnina, saboda baka ɗauke ni a matsayin mahaifiyarka ba.
Ki haƙuri.
To Hamim, ya zama dole ka janye maganan auren nan. In har ka ɗauke ni a matsayin uwa kuma ka ɗauke ni da muhimmanci, dole ka janye maganan aure.
Ki haƙuri.
In yi haƙuri ba za ka janye ba. Lalle na yadda da abin da ake cewa ba dole ba ne a rama maka halacci da halacci.
Al-Yusra tushen magani, akwai magani.
Ku zo Al-Yusra.
Ga Islamic medicine uwa.
Ingantattun magani a yau mu ne kan gaba. Ku zo ga waraka, Al-Yusra tushen magani.
Ku zo Al-Yusra.
Ga Islamic medicine uwa.
Ingantattun magani a yau mu ne kan gaba. Ku zo ga waraka, Al-Yusra tushen magani.
Assalamu alaikum. Kamar yadda kuka sani al'ummar duniya, sunana Dr. Muhammad Sani, shugaban cibiyar Al-Yusra Islamic Herbal, cibiyar da muke ba da ingantattun magunguna a bisa bincike cikin littattafan addinin Musulunci. Muna kuma research na kimiyya, sannan muna shiga dajijjika domin samo muku ingantattun magunguna a bisa koyarwa ta addinin Islam. Ina masu fama da matsaloli wanda ba san me yake damun su ba, har yanzu muna nan gurin taimakon al'umma inda muka ba su dama su zo mu musu gwaji kyauta da izinin Allah.
Duk sanda zan ganka cikin kazar-kazar, babu wata alamun kasala a jikinka.
To ai dole ka ganni cikin kazar-kazar kuma da kuzari na. Inda na kasance ko da yaushe ina amfani da magungunan Al-Yusra.
Masu fama da matsala ta kasala ko mutuwar jiki za a samu dacewa da izinin Allah.
To dole ne in mallaki wannan maganin.
Wannan shine HIV sachet, shine muke ba masu cuta mai karya garkuwar jiki. Har yanzu cibiyar Al-Yusra tana kan bakarta na wajen karɓar kaso 50 gurin karɓar maganin idan mutum ya rabu da wannan lalurar Ya ciko ragowar a bisa yarjejeniya wadda muke da al'umma da dama, kuma alhamdulillah mun samu nasarori. Al'umma mun ga yadda kuke yaba maganinmu.
Juna biyu, shekara 10 ba haihuwa.
Wannan sachet ɗin shi muke ba masu matsala ta haifuwa, sannan yana magance matsala ta ƙwayoyin halitta a samu dacewa da izinin Allah.
Yanzu kin samu, tabbas maganin Alisura ya yi aiki.
Ina masu fama da matsala hepatitis type A ko type B ko type C, masu fama da ciwon koda ko cutar asma.
Kowa yana da ƙwazon da in aka tashi yin jarabawa zai iya cin jarabawa.
Duk wata cutar da ke damunka za ka iya garzayowa cibiyarmu ta Al-Yusra domin karɓar taimakon maganinta da izinin Allah.
Amma kai kana masturbation ko?
Wannan shine masturbation sachet. Duk wani side effect na masturbation yana wanke wannan matsalar da izinin Allah. Kankancewar gaba, saurin inzali, zafin tafin kafa, kasala ko yawan bugun zuciya ko yawan mantuwa.
Za ku iya garzayawa cibiyar Al-Yusra Islamic Hub don samun ingantattun magunguna na herbal da suka shafi cututtuka daban-daban, ingantattu, nagartattu domin lafiyanku.
Cibiyar Al-Yusra muna aika sakonnin magungunan mu a dukkanin inda mutum yake a faɗin duniya ya isa hannunsa cikin aminci. Za ku samu babban ofishinmu a cikin garin Kano, za ku same mu a cikin garin Kaduna, za ku same mu a Maiduguri, za ku same mu a Sokoto, haka za ku same mu a cikin garin Taraba. A cikin ƙasar Nijar kuma za ku same mu a cikin birnin Maradi da kuma Niamey. Haka zalika a ƙasar Libya za ku same mu a cikin birnin Trablus ko Misrata ko Sabaha. A ƙasar Saudi Arabia za ku same mu a cikin garin Makka. Mutanen Kamaru za ku same mu a cikin Garwa. Mutanen ƙasar Ghana za ku same mu a cikin birnin Accra. Ƙasar Chadi za ku same mu a cikin birnin N'Djamena. Mutanen ƙasar Cote d'Ivoire da Algeria da Togo za ku iya tuntuɓar mu ta WhatsApp ta wannan lambar.
Sunana Aisha Barista Ishat, muna gabatar muku da sabuwar manhajar
mai suna Islam 24 Data. Babu jinkiri, da zaran ka sayi data zaka ji shi kelen a akwatin wayarka. A cikin app ɗinmu za ku iya biyan cable subscription, bill payment, data airtime da ma sauransu.
Sannan duk wanda ya kawo mutane 50 suka yi rijista da app namu, kana da kyautar ₦30,000.
Maza da mata, kar ku saki a baku labari. Wannan ita ce namban customer care ɗin.
Sannan wanda suka yi kuskuren sayan kati ko suke da shi, ko ya kai na miliyan 1 ne, su tuntuɓe mu, mu muna saya.
Sannan wanda suke da application suna son API, wato farashin sari, su tuntuɓe mu, za mu ba su a rahusa.
Islam 24 Data, duniyan data.
Karka ce min kana raye kuma kana da waya baka amfani da Islam 24 Data. Islam 24 Data ta ce.
Ashe da gaske ne data ka koma sai da ko? Wata kan ka daga ni ka buga ni da ƙasa. Na ce na kore ka.
Ina ce ba ka sallama yara na aiki ba, menene kuma ka honorable? Haba. God have mercy. To mu datan mu MTN muna ba da shi duk gig a ₦198. Airtel kuma muna ba da shi a ₦205.
Kai, sunan kamfanin naku?
Aljazir Data. Kuma ingancin datan mu ne yasa muke samun customers da dama har muke iya biyan ma'aikatan mu albashi mai kyau.
To ta ya zan dinga samun wannan data taku? Ni ma ina sawa.
Da ka shiga Play Store sai kai sacin Aljazir Data.
Ni ban iya rajista ba, ko ba haka ba mai kedi? Ya za a yi da irin mu da ba mu iya rajista ba?
To ga lambar wayar mu nan a ƙasa. Kana iya mana magana ta WhatsApp ko ka kira mu don mu koya maka yadda za ka yi ka
Ka ce kana da matsala a gida baka je Shifa'un ba, me kake? Ka fito yanzu ni ma can na nufa. Malam, abubuwan da suke tafa da ni da yawa, amma wannan karan na zo ne a karan kaina. So da yawa ina ba wa mutane bayani akan maganar wannan cibiya ta Shifa'un, kuma suna zuwa su gaya min cewa sun gamsu da irin abin da aka ba su, kuma su zo su yi min godiya, wani ma har kyauta yake mun. A ce yau 'yata ta cikina, tunda aka yi mata aure tsawon shekaru babu rabo, sai na ce kai, bari in garzayo tun daga masu ilimin abin su gani, kila inda wata matsala sai a kau da ita.
Sunana Abdullahi, shugaban cibiya ta Shifa'un Islamic Medicine Center, cibiyar da ta shahara wajen kawo muku ingantattun magunguna, musamman wacce ta shafi ma'aurata ko kuma magidanta. Shi yasa cibiya ta Shifa'un Islamic Medicine Center ta kawo muku maganin istimina'i, wato over masturbation. Istimina'i Tana kankantar da gaba, tana tattara gaba, tana kawo sauri na inzali, istimina'i, tana sinkar da kwayan halitta tare da hana haihuwa. Ina masu fama da matsala ta sanyi na infection, sanyi na ƙashi tare da sanyi mai zub da farin ruwa a gaba. Sanyi tana da illa sosai ga lafiyarmu. Kaɗan daga ciki, tana cire sha'awa kwata-kwata, tana tsinkar da kwayan halitta tare da hana haihuwa. Ina masu tunanin babu maganin ƙanjamau wato HIV? To ku sani, ita cibiya ta Shifa'un Islamic Medicine Center ta tanadi ingantaccen maganinta wacce ta ba ɗaruruwan mutane kuma suka warke a kasa da wata 2 garanti. Idan na ji mutane suna cewa babu maganin ciwon hepatitis, sai na gode wa Allah. Ita cibiya ta Shifa'un Islamic Medicine Center ta sha ba mutane da dama kuma suna warkewa. Kai, ita hepatitis tana da illa a jiki sosai domin akwai type A, type B, type C. A cikinsu akwai chronic, akwai kuma liver crisis. Mu sani wannan chronic ita take tara mutum ruwa a liver, har ma yake sa shi fitsarin yellow, yana kashe masa jiki, yana sa sa zawo da kuma rama gabaki ɗaya. Ita kuma liver crisis ita take bin jini da ma dukkanin family, sai wanda Ubangiji Allah ya kare. Ubangiji Allah ya kare mu gabaki ɗayan mu. Muna da sirrika masu tarin yawa, ku dai ku tuntuɓe mu.
Ni da kai da kowa mu garzayo Shifa'u, duk wanda yake da matsala irin tawa.
A Algeria muna da sabon ofis, a Niger kuwa kusan state na Niger gabaki ɗaya muna da ofisoshinmu. A Najeriya kuwa muna nan a Kano, Maiduguri, Taraba, Jalingo, Adamawa, Mubi. A Libya muna nan a Misrata da kuma Tripoli. A Ivory Coast muna nan cikin garin Abidjan, Cameroon, Chad har ma da Saudi Arabia, dukkanin muna da ofisoshinmu. Kuma muna tura maganinmu a duk inda mutum yake a faɗin duniya cikin aminci da kuma mutuntawa.
Allura cikin ruwa, mai rabo ka ɗauka.
Wai baki izini ki shiga kicin ɗina har ki ɗauka min kayan abinci ki dafa?
To ai ina da ikon in shiga kicin in dafa abin da zan ci muddin an hana ni, tunda nan gidan yayana ne.
Ni za ki kalla ki gaya min kina da wannan ikon? Ɗakin mijina ne fa, gidan mijina ne.
Ƙwarai kuwa, ni kuma nan gidan yayana ne. Duk abin da yake cikin gurin nan da kuɗin sa aka siya, don haka babu wani mahaluki a doron ƙasa da isa ya hana ni in taɓa.
To ko shi yayan naki da kike tunƙaho da shi bai isa in kafa doka ya tsallake ta ba wallahi, bare ke.
Za ki iya kafa mai iko, amma kin gani ɗin nan, idan kika ce za ki kafa mai sharaɗa a cikin gidan nan, kuskure ne wannan kike.
Idan tsiya kike so a gidan nan, to kin samu.
Ai ni ban gaji tsiya ba, arziki na gada. Shi yasa nake ganin ai cin arziki ba laifi ba ne ba ko.
Ki je ki tambayi waye mahaifina, ko kuma ki je ki tambayi shi yayan naki ya gaya miki wane ne mahaifina. Arzikin ya wuce dukkan yanda kike tunani.
Shi yasa yanzu na ga kina ƙoƙarin hana abin da kika fi ƙarfin shi ko?
Ai gani na yar uwata, tarbiyya ce take sa ake hana ka abu ko kuma a baka ko?
Haba don Allah fa. Ke ce kike wani gorin tarbiyya? To tambaye ki mana. Faɗa da uwar miji ma shi ma yana cikin tarbiyya?
Idan biki rufe mun baki ba, zan koya miki yanda za ki rufe shi.
Kwanta da hankali ki yar uwata. Yanzu ba lokacin faɗa ba ne. Idan lokacin faɗan yayi, ba sai kin tambaya.
Salamu alaikum.
Alaikum salam. Ya yi sanda zuwa.
Ke, tashi mu tafi.
Ina me ke faruwa?
Tashi mu tafi na ce.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya kake haka yaya?
In baki zo mun tafi ba wallahi ranki zai ɓaci. Na dai gaya miki. Wanda ne baki da hankali ne? Eh?
Kai, kai. Wannan wani irin dabbanci ne zaka mare ta?
Kanwata na mara.
Ni kuma matata ce. Kuma na rantse da Allah ba da ban darajar aure ba. Da ita wannan yarinyar. Wallahi sai kai da na sanin shigowa gidan nan.
Zaka da ke ni ne? Zaka da ke ni ne? Ai dama na san komai. Na san kai tsohon dan daba ne ko tsohon dan iska. Ka gane? Na san labarin kashe baban Na'ima ga baki ɗaya ba wanda ban sani ba. Da yunkurin kashe mahaifiyarta.
Yaya dan Allah ka yi haƙuri.
In kika kare min magana, in kika kare min magana wallahi ranki zai ɓaci.
Kai, sai dai ranka ya ɓaci.
Okay, zaka kashe ni ne ko kuma zaka dake ni ne? Bismillah da kanni.
Sadiq.
Bismillah, yanka ni ko ka kashe ni.
Yaya dan Allah.
Kakka.
Batula?
Kaga abin da ka jawo ko? Kaga abin da ka jawo ko?
Kai dai ka janyo.
Zan dawo. Za kuma ka ji ni sosai wa wutar ɗari.
Ina jiran ka.
Na'ima.
Na'am.
A gaskiya al'amarin nan ya fara bani mamaki.
Ni kuma tsoro yake bani, Hajiya.
A ce duk wata maganan aure idan ta taso miki sai an samu matsala, sai ka ce wata wadda aka ma baki?
To dai kin gani, Hajiya.
Da ina ganin laifinki, amma ki kanki na san yanzu abin tabbas ya fara fin ƙarfinki.
Komai zai wuce, Hajiya. Ni dai duk zaɓin da Allah ya min, babu abin da zan ce sai dai in ce na gode.
Haka ne Na'ima, amma kamata ya mu tashi tsaye.
Idan na barta ta mutu saboda ina tsoron kada a yanayi na zamanmu ta hallaka ni ko ta cutar da ni, tabbas ban yi adalci ba. Soyayya na buƙatar sadaukarwa, don haka zan kai ta gurin maganin nan, komai zai faru ya faru.
Hankalinki ya kwanta, kin lalata komai. To ina so ki sani, ina nan akan bakana.
Ni ma ina nan akan bakana, kuma baka isa ka min kishiya ba.
Idan kuma na yi, me zaki yi?
Wallahi baka isa ba, kai da zaman lafiya kuma har abada.
Eh, tunda zaman lafiya dama nake da ke a cikin gidan ko?
Ni dai na faɗi magana ta kuma da gaske nake, ba barazana nake maka ba.
Ki duk abin da zaki. Ni na san yadda zan yi in shawo kan Umma, ke kuma wallahi sai na yi maganin ki.
Na rantse da Allah ka kuskura ka min kishiya, ni da kai sai na ja mana bala'in da baka taɓa tunani ba a social media. Wallahi sai mun yi trending a social media, sai na ja maka gaɗar da baka taɓa tunani ba.
Ai ko sai na auro.
Zaka auro? To ko zaka gani, zaka ga me zai faru.
Bismillah. Bismillah.
Na rantse da Allah akwai gagarumin matsala a cikin gidan nan.
Haba. Daga shigowa na ko zama ina cire babbar riga. Me yake faruwa?
Ai waɗannan abubuwan da ka jawo masu sauƙi ne akan gagarumin matsalar da take cikin gidan nan wallahi.
Wace matsala ce a gidan?
Wannan yarinyar maza maza ta zo ta bar min gida.
Me ya faru? Me ta yi?
Saboda ba ta ganin mutunci na, ba ta ganin daraja ta, gabaki ɗaya ta rena ni.
Ai abin da nake faɗa kenan, Zubaida. Da ke ma kina ganin mutuncin na gaba, kina girmama su, ba za ki samu irin wannan. Dama abin da kai shi za a yi maka.
Me kake?
Ke ma haka kike ƙwarai?
Wanda zaka ce kenan? To na rantse da Allah sai ta tafi. Gwara ka zo ka ce mata ta haɗo kanta gabaki ɗaya ta bar gidan nan wallahi.
Zubaida, kin san yarinyar nan ba zama na take ba. Kin san yarinyar nan ba zaman ki take ba. Zaman Hajiya take, Hajiya ce ta kata gidan nan. So ni ba ni da ikon da zan ce ta tafi.
Ca! Akwai matsala. Na rantse da Allah wata ran sai dai ka zo ka tarar na karya mata har karkari. Ba zai yiwu ba gaskiya.
Hajiya ce fa ta kata.
Idaniya tana zubar ruwa kullum sai kuka nake, rana zafi inuwa ƙuna.
Sannunku da zuwa.
Yauwa, sannu dai.
Kun shawo hanya kuwa?
Wallahi kuwa.
A Lafiya ƙalau.
Ina wuni?
Sannunku madalla, bara a kawo muku ruwa.
A'a. Baƙin naki babu yunwa a tattare da mu.
To fa.
Na zo ne akan maganan Hamim.
Na gane.
Na samu labari kina daga cikin wanda suka kafa maganan cewa ya ƙara aure ko?
Eh, saboda ƙarfafa zumunci guda biyu. Da zumuncinsa da marigayi Dr. Hashim da kuma zumunci na ni da Na'ima.
Oh, ni kuma na zumuncin sai a rusa shi ko saboda ba ku san arziki ba?
A'a, ban fahimce ki ba.
Idan kina maganar ya auri wata, kin manta ni matarsa ce?
To laifi ne dan namiji ya yi mata biyu ya ƙara aure?
Dole ki faɗi haka tunda ke kaɗai ce a cikin gidanki, amma ni kina baƙin ciki da nawa masu hana ruwa gudu.
Rashin kunya za ki yi mun?
Ba rashin kunya ta miki ba. Bai kamata a ce 'yan waje su riƙa shiga tsakanin mata da miji ba.
'Yan gulma masu bacci da ido ɗaya, sai a gyara hali.
Ba ki da tarbiyya ne. Yanzu da irin wannan tarbiyyar taki kike zaune da mijinki?
Kada ki kuskura ki zagan min ya dan ban ki na yi shari'a da ke ba daga nan har bangon duniya, kar ki kuskura.
To, ikon Allah, na kwance ya faɗi.
Zai ma tashi. Ai mun gama aikinmu, mun yi hidima domin ganin mun inganta rayuwar wani wanda ya zama yashashe wulaƙantacce. Amma yanzu an maida mu kwauran ganga wanda in an ci moriyarsa sai a yashar da shi.
To, abin har ya yi zafi haka?
Ai waɗanda ba su da zuciya su ne idan aka musu abu zuciyarsu ba ta ɓaci.
Irin su kare kenan.
Ƙwarai kuwa, tashi mu tafi.
To, ikon Allah.
Umma, wallahi gabaki ɗaya yanzu ba ni da wani mutunci da kima da wata daraja a idan mijina gabaki ɗaya. Haba.
To me ya faru?
Umma, tun lokacin da baba ya yi min faɗan nan, ya ci min mutunci a gaban dangin mijina, wallahi tun lokacin suka daina ganin kimata da daraja ta, gabaki ɗaya mutunci na ya zube.
Ai ke kika ja kanki, yanzu kuma me ya faru?
Abin da zai baki ma takaici, yanzu ta sake kawo wata wai ƙanwarsa, ‘yar uwarsa. Kin ga yarinyar fitsararriya mara kunya? Ina magana tana magana, gabaki ɗaya fa sun rena ni, ba ni da wata kima da daraja, kamar ni ce ma 'yar aiki a gidan.
Ki haƙuri, Zubaida. Ba wata rayuwar da ba ta da ƙalubale a cikinta, amma an yi haƙuri komai zai wuce.
Nan mu daga ai magana yake cewa ai haƙuri komai zai wuce, ba duk baba ne ba ya ja min wannan abu.
Ke, ka sake je kin faɗi wannan magana. Duk ko ma me ba ke ke ja kanki ba? Ke fa kika nemi mijinki ya ƙaro aure, daga baya kuma ke ta da fitina. To ta ina zai ga kimarki da darajarki?
Umma, na ga dai daga ni sai mijina ne, da abin da ya shafa mu kitsa mu binne, kuma tsakanin da Allah sai kuma yan uwan shi su shigo. Duk su bi su rena ni. Abin da ba tsakanina ba ne da mijina.
Kin ga ki yi haƙuri. Babu abin da ba zai wuce ba, komai zai wuce. Ku da kamar da, amma fa dole sai kin daure. Sai kin daure sannan za ki cinye wannan jarraba da Allah ya ɗora miki.
Wallahi Umma, kawai in mutu.
Ki mutu?
Eh, kawai.
Mai maganin aljanu Malam Tasi'u shi ya yi fice. Duk mai biɗar magani nan za shi ya je a mai bincike ɗan gado.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sunana Malam Tasu mai maganin aljanu na Maraɗi wanda kuka sani da ɗan gado. Wanda ni aikin aljanu gadon shi ne a wajen babana. Kamar yadda mutane suka sani, su da aljanu kala-kala ne. Akwai na gamu, sannan kuma akwai na ture, sannan akwai na gado. Sannan akwai aljani namijin dar wanda yake hana ɗaya mata arme. Wata kuma zai bata ta yi arma, amma zai ta haddasa saɓani tsakaninta da mijinta har ya sa su rabu. Wata kuma zai hana ta aihuwa ne kwata-kwata. To yanda al'amura na yake, a ce aljani ya zuba ma cuta ko ta waya ko a fili, zan ce ka riƙe daidai wurin da yake ma ciwo, nan take za ka ji wurin ya bar ciwo da izinin Allah. Mutane sun sani. Bai kai sai ka zo inda nake ba, in dai ka samu lambar mu, da izinin Allah za mu ma aikin ka kana cikin gidanka, nan take kuma za ka samu waraka insha Allah.
Al-Ihsan Herbal and Modern Traditional Medicine.
A'udhu billahi min samil alim. Bismillahir rahmanir rahim. Sunana Dr. Shuwa, shugaban cibiyar Al-Ihsan Herbal and Modern Traditional Medicine. Wannan cibiya mai albarka ta tanadi ingantattun magunguna wanda aka yi bincike mai zurfi a kansu cikin ilimin zamani da na gargajiyar da marasa kuskure. Za mu muku bayani akan magungunan da wannan cibiya ta tanada da izinin Allah.
Wannan cibiya ta tanadi ingantattun magungunan sanyi da na hawan jini da na ciwon suga da na ciwon ƙoda da na hepatitis B. Wannan cibiya ba iya nan ta tsaya ba, ta tanadi ingantattun magunguna na sihiri da sammu da matsalolin jinnu. Daga cikin alamomin ciwon sanyi akwai jin zafi lokacin kwanciya, akwai fitsari mai zafi, akwai fitan farin ruwa, akwai kuma ƙaiƙayi, da rashin aihuwa da rikicin al'ada ga mata. Ga maza kuma akwai rashin kuzari da rashin biya wa iyali buƙata da ƙanƙancewar gaba. Don haka wannan cibiya tamu mai albarka ta tanadar muku ingantattun magungunan don kuka yi amfani da su za ku rabu da waɗannan matsaloli har abada insha Allah. Iya sanya matsala ta yawan mantuwa, iya sanya matsala ta faɗuwar gaba da yawan kasala da raunin gani da kuma rashin kuzari, kuma iya sanya matsala ta rashin haihuwa, kuma iya rage mutum adadi na ƙwayoyin halittarsa. Alamomin ciwon suga su ne yawan fitsari, fitsari mai danƙo, kumburin jiki da kuma raunin gani. Daga cikin alamomin ciwon jinnu akwai yawan ɓacin rai, yawan mantuwa da yawan munanan mafarkai. Wannan cibiya mai albarka ta tanadar muku ingantattun magunguna wanda aka yi bincike mai zurfi a kansu cikin ilimummukan zamani da kuma magungunan gargajiya na da. Za ku iya samun mu a ofisoshinmu da ke Najeriya da kuma jamhuriyar Nijar. A nan Najeriya ofis ɗinmu yana nan a cikin garin Kano, a nan kan titin Zoo Road, daidai kwanar gidan Buhari, jikin Taj Bank, Musa Baba Plaza, ofis mai namba 5. A jamhuriyar Nijar kuma za ku iya samun mu a cikin birnin Yamai da kuma birnin Damagaram da izinin Allah. Za mu iya aika muku magunguna a duk inda kuke a faɗin jamhuriyar Nijar da kuma Najeriya. Allah ya ba kowa lafiya, Allah ya ba wa ƙasashen mu zaman lafiya, Allah ya sa mu ne sanadiyar warkewar al'umma baki ɗaya.
Allura cikin ruwa, mai rabo ka ɗauka.
Sannu ko? Sannu Na'imatu. Insha Allah nan da awa 2 zuwa awa 2:30, awa 3 ina zangon Kwatarkwashi in Allah ya yarda. Sannu. Ya baki lafiya. Ya baki lafiya.
Ai inda sannan na barki kika ci mata mutunci.
Ai dama na ce ki barni da ita, daidai nake da ita, ai dama baki magana ba kwata-kwata. Ai daidai nake da ita.
Me yasa zaki je har gidan sirkaina ki ci min mutunci, Fa'iqa?
Ashe ka san darajar mutunci, mu ka ci namu mutuncin.
Lallai kun yi nisa a san zuciya wallahi.
Na ji kana sa munjaye a cikin maganar. Hakan me yake nufi? Na ji kana sa ku, wanda hakan yana nufin da mutum biyu kake, ba iya Fa'iƙa kawai ba.
Mami, gaskiya abin da aka yi ne bai dace ba wallahi.
Abin da muka yi zaka ce, ka fito kai tsaye ka zage ni, ka fito straight ba sai ka tsaya kana kwana-kwana ba. Ka zage ni kawai.
Mami.
Na'am.
Da a ce ke ce kika haife ni, ba za ki goyi bayan wulaƙanci da mace za ta min kawai don ina auren ta ba. Kuma bai kamata a ce kina fifita Fa'iƙa sama da ni a zaman aurenmu ba. Ni ne fa mijinta, ko a gurin Allah ni ne gaba da ita.
Shikenan, hakan yana nuna kenan kana zargina da rashin yi maka adalci tsantsa?
Abin da aka yi min mami ya yi yawa, babu daɗi. Har zuciyata ta fara raya min in aikata wani abu wanda kowa a cikin gidan nan sai ransa ya ɓaci wallahi.
Me kace?
Dakata Fa'iƙa, kar ki ce komai.
Ai da kin barni da shi. Da kin barni da shi wallahi ba zan taɓa raga mishi ba, da kin barni da shi ai. Da kin barni da shi ya isa ya zo har gida ya mai man da martani mu ƙyale shi? Ai da kin barni da shi ba sai kin yi magana ba, ki barni ni da shi. Ai ni daidai nake da shi.
Zan yi maganin.
Assalamu alaikum.
Amu alaikum salam.
Barka da.
Barka dai.
Ina gajiya?
Ya gajiya.
Lafiya lau.
Alhamdulillah.
Da Allah malam, tambaya nake, hanyar zangon Kwatarkwashi nake nema.
Kai? Ka san inda kake tambaya kuwa?
Eh, nan nake son zuwa inda na faɗa maka.
Kai ko me zai kai ka wurin nan kana zaune lafiya?
Matata zan kai neman magani.
Yanzu da akwai wata hanya da tafi wannan da kun bi, saboda haɗarin da yake cikin wannan hanyar.
Na gode da shawararka, amma don Allah da annabin da hali ka nuna mana hanyar da za mu bi, saboda gaba ɗaya ni kwatancen da aka yi min na kasa gane ina ne wajen wallahi.
In kai nan sai kai gabas daidai ne, insha Allah za ka ɓulle.
Na gode.
To, Allah ya kiyaye.
Amin.
Allurar Sai mai rabo shi za ya ɗauka.
Ya ce canji.
Na daɗe na faman wahala, karki sa na kuka.
Soyayya tamkar mazari, ba ai mata hanzari. Allura a tsandauri, mai samun ta ɗan baiwa.
So yana da daɗi, yana da zafi, yana da ƙuna. In ya kama zuciya da shi ake tashi ayi kwana. San yana ya kewaye jinina.
Ga kamfani.
To. Tallafina, karki zama ajalina.
A ai ba a haka, Alhaji. Ya za a yi baka payment ba, tsohon kaya kuma ka ce kana buƙata a baka sabon? Ina aka taɓa irin wannan? A ka gani wannan, kar ka bari Hajiya ta ji wannan magana gaskiya. To shikenan, ka neme da sai ku yi magana kawai, shikenan. Ba matsala.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, barka da na gaji, lafiya lau.
Allah, mun zo neman Na'ima ne.
Na'ima haka karan gatse ba wani kai, daga ina haka?
Eh, muna da magana da ita ne mai muhimmanci.
Magana mai muhimmanci. Kuma ba ku same ta a gida ba ku taho wurin aiki?
To ai mun je gidan ne sai aka ce mana mu zo kamfani.
Abun zuwa maka da wani saƙo ne a wajenta.
To, shikenan. Bari na sanar da ita, in ta ba da dama tana son ta gan ku sai in sanar da ku.
To shikenan, mun gode. Je wa.
To. Yawwa, yawwa, to ku tsaya nan da Allah ku jira ni, yawwa, ina zuwa.
Ni ban san ya zan yi wallahi. Yau da Allah malam, da Allah ka taimaka min mana. Wallahi taya ta ce ta baya ta sace kuma ban ɗauko wul ba, ba ni da wul spanner da jack.
To ai maza maza sai dai ku taimaki kanku don gurin nan akwai hatsari.
Hatsari kamar yaya?
Yawwa, dan masu sashen mutane har sukan fitowa har ta ko ina nan gurin kuma suka same ku a gurin nan. A radin Allah akwai matsala. Saboda haka ni tafiya zan yi. Ni ma nan ina tsoron kasu ni ma same ni a nan gurin.
Yanzu to dan Allah yana ba inda zan samu mai faci ko wani abin nan?
Har yanzu masu fashi ai har suka ji har babban titi shan. Amma fa ka rayu kenan fa.
Yawwa. Gane in na rayu kenan.
A in suka zo suka same ka za ka rayu ne?
Ita mutane mugun fata.
Babu.
Maina, kawai ka tafi. Ba na jin dama zan rayu, ko da yaushe zan iya mutuwa.
Ai ba zan yi tafiya in barki ba. Babu yadda zan yi in tafi in barki. Idan ma motar ba za ta tashi ba, ko ɗaukan ki auye ne kawai zan yi.
Na ji abin da wancan mutumin ya ce. Idan muka zauna za mu iya rasa ranmu gaba ɗayan mu, don Allah ka tafi, Maina.
Haba Na'imatu, ki san na ƙaunar ki. Menene amfanin rayuwar da zan yi babu ki a cikinta?
Idan ka tsaya za mu mutu mu biyu. Me amfanin rayuwar? Ko bayan na mutu ina buƙatar addu'arka. Don Allah don Annabi Maina ka tafi. Don Allah na roƙe ka, ka tashi ka tafi.
Ta ya zan yi tafi in barki? Saboda an ce masu kashe mutane ko masu satan mutane za su, sai ki ce in tafi in barki.
Ka tafi na ce.
Ba inda zan je.
Don Allah ka tafi, Maina.
Abin da zan yi shine bari na je na nemo, ko kuma ina zuwa, na san me zan yi yanzu. Ina zuwa. Na zuwa, ki ci gaba da addu'a, babu abin da zai faru da ni.
Salamu alaikum.
Amma alaikum assalam. Ina kika je?
Gidanmu.
Shi ne kuma ba za ma ki gaya min cewa kin fita ba? Haka ake yi?
Na kira wayanka ban same ka ba, sai na maka text. Na ce maka zan fita. Bai zo ba ne?
Kin man text, kin ga reply ɗina? Ba za ki jira ki in yi reply cewa ki fita ko ki fita ba?
Mahaifiyata na je na gaya.
Zuwa ganin mahaifiya dai kam abu ne mai kyau. Amma fita ba tare da izinin miji ba?
Ke ko wace iriyar ƙwarin gwiwa ce da ke da har mijina yana mun magana kina saka baki? Tukunna ma mijina yana zaune a falo. Ke kuma wa baki izinin ki zo ki zauna da mijina a falo?
Bai da.
Saboda ba yadda za ki iya da ni.
Me haka ne?
Kake mun haka?
Me haka? Faɗa za ku yi?
Kai baka ji me take cewa ba?
A gabana ina gidan za ku yi faɗa?
Labarin ta kai ta zo ta doke ni.
Wallahi sai ta da ku.
Wai me haka ne?
Kamar ya wai?
Ni ba san muke magana ba?
Kai ka bata fa goyon bayan ma fa tare na ni yarinyar nan.
Wai me haka ne?
Kin da ku ba.
Wai me haka ne?
Karkice ni? Uwa ta ce.
Ki shiru kai, ba na son wannan abin nan din.
Ba ni ba mahaifiyarki bace ba, amma yau sai kin da
Bara an gaya wallahi.
Ko kuma Ko me ku Ko me shiru na ce a?
ba mu ba.
Zaki da ku.
Ƙarya ki wallahi.
Na ce ku shiru.
A gurin ki ba zan da.
Wai me haka ne?
Ƙarya ne.
Ba na son wannan magana. Bar wannan magana.
Ni ba ni na haife ki ba, amma ko zan zaune ki. Kamar ya?
Bai da ba ga miki magana. Ke ba na ba na son wannan abin. A
Gwadawa zaki ki gani in zaki iya.
Menene haka? Ku yi min shiru na ce. Ba da mai ga muku magana. Ke Balaraba, jiki. Jiki.
Da kin tsaya. Wallahi lazi. Wata ran sai dai ka zo ka tarar da na mata dan banzan duka, Allah na gota mata na karɓi. Wani irin rashin mutunci ne.
Ki wuce ɗakin ki, malama. Ki wuce ɗakin ki. Ba na son wani dogon magana.
Na rantse da Allah ba zai yiwu ba. Billahi azimu ba zai yiwu. Wani irin abu ne, na rantse da Allah sai ta bar gidan nan yau.
Tabbas Na'ima na san ki. Kin nemi in tafi saboda ba kya so a ce mun rasa rayukanmu gaba ɗaya. Da kunya in kalli ƙwayar idonki ce na amince da abin da kika nema. Amma ki yafe min Na'ima, zan tafi ba dan ina so ba. Wallahi ba dan ina so ba zan tafi, Na'ima. Allah ya gama fuskokinmu da alkhairi. Ba zai yi wani taɓa ban Na'ima ta ba.
Mun rayu cikin daɗi. Ya kamata idan wahala ta zo mu rayu cikin ta tare. Idan na tafi na barki cikin yanayin nan, tabbas na ci amanar ki, na ci amanar soyayya, na ci amanar aure. Babu inda zan ci, bar kawai in juya in koma wajen Na'imatu. Ko me zai faru ya faru.
Diamond. Na'imatu! Na'imatu, mun na yi tsintuwa! Na'imatu!
Hello Batula. Ba gaisuwa nake nema ba. Yanzu Batula, kina kallo kina zaune a cikin gida mijinki yana nema ya kashe dan uwanki, amma kina zaune da shi? Kin ga tsaya, bana son jin komai. Ina so yanzu ki nuna min cewa tsakanin uwa da miji waye ya isa da ya. Don haka ki tattare naki naki yanzu ki dawo gida, ina jiran ki, kin ji na gaya miki. Ashe mahaukaci muka aura yarinya, ni ban sani ba.
Na'imatu! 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 Mun yi arziki. Mun yi arziki. Kinga, na tsinci diamond.
Ne na dawowa kai?
Eh, kafin na je titi ne in samo mai faci, shine sai na haɗu da arziki. Kin gan shi. Ki sai ya za mu ne yanzu? Bari mu yi kokarta mu tafi ko ta yaya ne, ko da babu ta yi faci. Kin gane?
Mun kai tsawon shekaru 10 muna gwagwarmaya wajen ba da magungunan gargajiya da kuma magunguna na addinin Musulunci tun daga matakin farko wanda a yanzu muka kai ƙololuwa. Mun shahara a nahiyar Afirka a ɓangaren bawa mutane maganin gargajiya da kuma magani na Musulunci akan duk wasu cututtuka na zamani da ma cututtuka masu wahalar magani. Mun samo nasarori ƙwarai wajen yakar cututtuka da dama, musamman matsalar aljannu, matsalar sihiri, matsalar maita, matsalar sammu da kuma matsalolin ciwon siga da ciwon hawan jini da kuma cutar sanyi. Har ila yau, a cikin nasarorin da cibiyar Alhikima ta samu a tsawon shekaru 10 shine sauya akalar bada maganin gargajiya, wanda a da ana ganin cewa masu bada maganin gargajiya bokaye ne ko kuma 'yan tsibbu ne, wanda a zuwan cibiyar Alhikima tsawon shekaru 10 ta canza wa mutane da dama wannan tunani, inda ta tabbatar musu da cewa lallai maganin gargajiya ana amfani da shi ne ta hanyar da ta dace da kuma hanyar addinin Musulunci. Har ila yau, a cikin shekara 10 mun samu nasara wajen canza wa mutane tunani, musamman masu kyamar maganin gargajiya wanda suke ganin wani abu ne da zai cutar da su, inda har magungunanmu wasu da dama suka kai matakin da suka samu sahalewa daga hukumar NAFDAC, hukumar da ke da alhakin tantance abinci da magani a Najeriya wajen tabbatar da ingancin abu.
Allah, muna jaddada godiya a gare ka, ka ɗaga darajar mu a faɗin duniya a ɓangaren ba da maganin gargajiya.
Al'umma da dama sun karɓi magunguna a hannunmu sun samu waraka bisa izinin Allah da yardarsa. Ina farin cikin sanar da al'umma na nesa da na kusa. Ni da kaina zan yi aiki a birnin Kano. Yadda tsarin aikin zai kasance shine kullum za a same ni a Sharaɗa Phase 1 kusa da bankin UBA da bankin Union da misalin ƙarfe 8 na safe har zuwa ƙarfe 2 na rana. Bayan ƙarfe 2 na rana zan dawo ofis ɗina da yake titin Zoo Road. A nan kuma zan fara aiki misalin ƙarfe 4 na yamma zuwa ƙarfe 12 na dare. Na kasa wannan aiki ne domin ba wa al'umma dama su same ni tun daga safe har dare. Amma kamar yadda na faɗa, tsarin aikin shine za a same ni a Sharaɗa Phase 1 kusa da bankin UBA da bankin Union ƙarfe 8 na safe zuwa ƙarfe 2 na rana. Za a same ni a titin Zoo Road, Amana Plaza kusa da Shoprite ƙarfe 4 na yamma zuwa ƙarfe 12 na dare. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Samun rayuwa mai inganci yana da nasaba da yadda zamani yake tafiya da shi. Wannan ne yasa shahararren kamfanin nan mai suna na Batul Sub ya kawo muku ingantacciyar data mafi karko akan farashi mafi sauƙin gaske, ƙasa da yadda kuke sayan data akwai ina.
Za mu iya sayan kati da kowane irin layi a ƙasa da ₦100.
Bugu da ƙari, muna siyan katin kowane network kama ga MTN, Glo, Airtel da kuma Nine Mobile.
Sannan da masu ƙananan kamfanonuwa da suke saran data a wajeje daban-daban. Muna ba da API documentation a kan farashi mafi sauƙin gaske.
Buga katin waya da data da za ka yi amfani da ita duk a cikin na Batul Sub, wanda da shi ne za ku iya duk wata mu'amalar zamani kai tsaye.
Sannan za ku iya biyan kamar DSTV, GoTV, StarTime tare da biyan kuɗin wutar lantarki da kuma data card printing.
Muna sai da katin duba jarabawa kamar WAEC, NECO da kuma JAMB. Za ku iya samun mu akan shafinmu na butulusop.com.
Sannan idan kana sai da data kuma kana da aboki shi ma yana sai da data, to idan ka gayyace shi ya zo kamfanin mu ya rijista da username ɗinka, duk datar da ya sayar to kana da commission ɗinka. Ko da ko shekara 10 yana sai da wannan abun, to za ka samu wannan commission ɗin. Duk wani gig ɗaya da ya sayar kana da kamasho a ƙarƙashin wannan referral ɗin. Kaga kenan idan ka kawo mutum 50 ko sama da haka, zai kasance kana da monthly salary da za ka ringa ɗauka a kowane lokaci.
Ina matasanmu masu neman aikin yi? To ga dama ta samu. Sannan ina masu buƙatar saka hannun jari? To kuma ga dama ta samu.
Albishirin da zan muku a ƙarshe shine ma'aikatanmu suna aiki 24 hours domin warware matsalolinku.
Sannan za ku iya samun adireshinmu.
Bacirawa, Kwanar Madugu.
Tsallaken yamma a Turmuzi Plaza.
Shago mai lamba 2.
Za ku iya samun mu a lambobin waya kamar haka.
Bai sa soyayya cikin ruwa, bai sa soyayya cikin ruwa, cikin ruwa, cikin ruwa, allura cikin ruwa, cikin ruwa, allura. Sai ku biyo ku gani, allura cikin ruwa, wane ne mai rabo ya ɗauke ta a ruwa.